Masu ƙayatarwa wanda jiya mun ji su, kamar jiya karatu kamar kan mu ɗaya. Allah yana koro mana wato ikonsa wanda za mu yi izina da wannan mu samu tabbacin cewa ta da alkiyama abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Domin gashi muna rayuwa a cikin abin da yake ya fi alkiyama ma wahala. To shine Allah ya kawo mana halittar sammai da halittar kasai da kuma a bayan yana kan cewa da ilimin Allah wanda yake ya kewaye da komai, sannan ya kama da kuma halittar sammai da halittar kasai. Halittar kasai ɗin kuma sammai ɗin kasai, ya kawo mana kuma halittar kasai irin wasu abubuwa da Allah ya yi. To Allah sai ce mana da yi mana bayani, ya ce wa nazzalna minas sama'i ma'an, ko? Allah ce wa nazzalna minas sama'i ma'an. Allah ce wa nazzalna minas sama'i ma'an mubaraka. Mun saukar da ruwa mai albarka minas sama'i daga sama. Allah ce mun saukar da ruwa mai albarka daga sama. Allah sai ya yi bayani daga cikin albarkarsa, fa ambatna bihi jannati, sai muka tsirar da wato gonakai ko lambuna bihi da wannan ruwan mai albarka. Ruwan sama ruwa ne mai albarka. Allah ya faɗa cikin albarkarsa bihi da shi ne Allah ya tsirar da gonakai da bihi da shi, wa habbal hasid, da kuma ƙwayoyi da ake girbewa irin su shinkafa, irin su alkama, an gane ko? Shi wa habbal ƙwayoyi da ake girbewa, dukkanin su Allah ya ce mun fitar da su ne bihi da wannan ruwa mai albarka. Wannan nakhala basiqa, kuma mun tsirar da, mun fitar da bishiyar dabinai basiqat wanda take mai tsayi, laha tal'un, tana da 'ya'ya nadid, ga su nan wasu kan wasu, wasu kan wasu za ka gan su. Allah ya ce duk mu muka yi wannan. Kuma Allah ya ce rizqan lil ibad. Mun fitar da waɗannan daga ƙasa, mun tsirar da waɗannan rizqan lil ibad, dan arziki ga bayi, dan arziki ga bayi. Ma'ana Allah ce na yi haka ne don ku, na yi haka ne don ku. Babu wanda ya maka wannan baiwa irin Allah. Shi yasa babu wanda za ka girmama irin Allah, babu wanda za ka sallama wa irin Allah, babu wanda za ka yi ba irin Allah, ba wanda za ka tsoro irin Allah. In aka ce ga hanyar Allah, ga hanyar wani, ko hanyar Allah. In aka ce ga magana Allah, ga magana wani, ko magana Allah. Saboda me? Saboda shi ne wanda ya yi maka abin da babu wanda ya yi maka.
Allahu Akbar.
Allah ya ce rizqan lil ibad. Mun yi haka dan arziki ga bayi. Kai arziki ga bayi. Nawa ka bayar? Duk wani arziki da ɗan adam zai iya riƙewa, kaga ai inda muke shan wahala. Duk wani arziki, duk wata dama da ɗan adam zai iya baka, sai ya wahalar da kai. Amma Allah baya wahalar da kai. Hasken rana nawa kake biya? Hasken rana nawa kake biya? Idan za a yi maka ruwan sama a jika gonarka, a jika gidanka, nawa kake biya? In tauraro zai fito, nawa kake biya? To amma gashi nan kai wutar lantarki kana biya ma ana hana ka. Kuma kullum ƙari ake maka, kuma bayan da za ka yi. To ta za a ce wa'annan bayi ka bi su ka bar Allah? Ai ka lalace. Rizqan lil ibad. Allah ya ce dan arziki ga bayi kawai. Wa ahyayna bihi baldatan maita. Muka raya gari matacce bihi da wannan ruwa mai albarka. Ruwan sama kenan. Za ka ƙasa ta bushe matacciya, amma Allah yana saukar da ruwa sai ga ta motsa, ta kumbura, ta fitar da tsiri. Allah ce to kazalika, kamar yadda muka raya ƙasa bayan ta mutu, al-khuruj, haka nan za mu fitar da ku kuma bayan kun mutu. Kazalika, kamar yadda kuka cewa gashi nan tsirrai ne, amma ka zo ga gun ya bushe, ba tsiri, ba tsiri ko ɗaya. Ana saukar da ruwa sai ga sun fito.
To kamar yadda muke fitar da wannan tsirrai daga ƙasa, haka za mu fitar da ku daga cikin kaburrukan. Kazalika al. Kaga duk an koro wannan bayani bayan an faɗa maka ikon Allah, sai kuma aka baka wani misali wanda kake rayuwa a ciki. To bayan Allah ta'ala ya kawo mana wayannan bayanai da suke tabbatar mana da yiwuwar tashin alkiyama, to kuma sai Allah ya tunatar da mutanen Makka, tunatar da dukkanin waɗanda suka zo bayan su ma da abin da Allah ya saukar wa masu ƙaryata manzannin Allah, domin wannan zama gargaɗi ga 'yan baya. Daman Bahaushe na cewa da na gaba ake gane zurfin ruwa. Allah ce kazzabat qablahum qaumun Nuh. Mutanen annabi Nuhu kazzaba, sun ƙaryata manzannin Allah, sun ƙaryata qablahum, kafin waɗannan kafirai na yanzu, kafin mutanen Makka su ƙaryata Qurayshawa da wannan su, to da ce mutanen Nuhu su ma sun ƙaryata. Ma'ana abun ba sabo ba ne ba. Wa ashabur ras, haka nan ma'abota rijiya, su ma wasu takadarai ne, ana kiransu ma'abota rijiyar rasu. An ce wasu mutane ne takadarai suna rayuwa a kusa da wata rijiya, suka kama annabinsu suka jefa a ciki. Sannan ƙarshe Allah shi ma duk ya jefa su, ya halakar da su. To shi na sai to su ma ma'abota rijiya su ma sun ƙaryata saƙon da Allah ya turo manzanninsa kabala kafin mutanen Makka. Wa Samudu, Samudawa sun ƙaryata kafin su. Wa Adu, Adawa ma sun ƙaryata kafin su. Wa ikhwanu Lut, ɗan uwan Lut ma sun ƙaryata. Su ne mutanen Sadum. Aka ce ‘yan uwan Lutu domin sirikinsu ne. A wajen su ya aure ya aure ƙarya, ana ce wa ikhwanu Lut. Su ma sun ƙaryata. Wa ashabul aikati, da ma'abota sarƙaƙiya ko kuma ma'abota fadama. Wa Adu, an bari su ko Samudawa sun ƙaryata. Wa Adu, Adawa sun, mutane Adawa sun ƙaryata. Wa Fir'aunu, Fir'auna ma ya ƙaryata. Shi ma ya ƙaryata. Wa ikhwanu Lut, ƴan uwan, wato mutanen annabi Lut, ƴan uwansa wanda yake surukansa, su ma sun ƙaryata. Duk waɗannan sun ƙaryata, sun ƙaryata qabala duk kafin su, kuma su ma sun san wannan. Sai ce wa ashabul aikati, ma abota sarƙaƙiya ko ka ce ma abota fadama, su ne mutanen Annabi Shu'aib. Ana kiransu haka domin Allah ne ya ba su wani gari mai ni'ima, mai yawan bishiyoyi. Ka san yawan bishiyoyi ni'ima ce. To suna da yawan bishiyoyi, na cewa ashabul aikati, mutanen sarƙaƙiya ma, saboda bishiyoyi, saboda yawan su za a ga wata bishiyar ma ta sarƙaƙe ta shiga jikin wata. Ko kuma mutanen ma'abota fadama, mutanen Annabi Shu'aib kenan. Sai ce wa qaumu Tubba, sannan mutanen Tubba su ma sun ƙaryata. Duk waɗannan an san su, wanda suke kowane aka ce ka ba da labarin qaumu Nuh, za ka ba da labarin su. Ka ba da labarin to wani ma ashabul ras, su ma ba san su ba. To wata ma ba da bayanin su. Wa Samudu, Samudawa, kowa san labarin Samudawa, mutanen wa kenan? Annabi Salih. Wa Adu, da Adawa, mutanen wa kenan? Annabi Hudu. Wa Fir'aunu, eh, dama an san shi ko? A wannan an san shi ai. To ko shi dan gari ne ko? Wa ikhwanu Lut, an san labarin mutanen annabi Lut. Wa ashabul aikati, an san labarin mutanen Annabi Shu'aib. Wa qaumu Tubba, da mutanen Tubba. Su wannan su ne ba san su ba ko? Su ne mutanen Tubba. To mutanen Tubba, a Tubba suna ne kamar da ake cewa Zulkarnain. Shi Tubba ɗin nan, qaumu Tubba, Allah ya faɗi su a Alƙur'ani a wuri biyu. Wuri na farko cikin suratul Furqan, Allah ya ce ahum khairun am qaumu Tubba walladhina min qablihim ahlaknahum innahum kanu mujrimin. Wai su ne suka fi alheri ko mutanen Tubba? Duk ba alheri a tsakaninsu. Allah ya ce ahlaknahum, ya ce walladhina min qablihim, suke kafin su, ahlaknahum, ai mun Mutanen Tubba domin masu laifi ne. Guri na biyu kuma shine wannan aya. Kazzaba qablahum qaumun Nuh. To su ne mutanen Tubba. Shi wannan Tubba sunan mutum ne. Yana ɗaya daga cikin salihan bayi da aka yi saɓani ko kuma wasu suka ɗauke su kamar annabawa ne, saboda suna ganin Allah ya ba da labarinsu a cikin Alƙur'ani, ya kuma da ya siffanta su da nagarta irin nagartar da yake siffanta annabawa, musamman su biyu ɗin nan, da shi Tubba da Zulƙarnaini, da Tubba da Zulƙarnaini. To wasu akwai wanda suka kan cewa suna ganin irin su Zulƙarnaini, irin su Tubba suna ɗaya daga cikin manzannin Allah ko annabawan Allah masu yawa ɗin nan. To amma abin da mafi inganci ka ce bayan Allah ne managarta, magana annabawa ne wannan ka yi tawakkufi a wajen. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kansu, yake cewa ma adari a Tubba nabiyan amla wa ma adari Zulƙarnaini nabiyan amla. Hadisin da Hakim ya zo da Baihaqi, ya ce ban sani ba Tubba annabi ne ko ba annabi ba ne ba, Zulƙarnaini annabi ne ko ba annabi ba ne ba. Ya inganta da wannan da manzon Allah. La'alla manzon Allah ya yi wannan bayani kafin Allah ya sanar da shi, ko kuma har ya koma Allah bai sanar da shi ba, Allah bai masa wahayi game da cewa annabawa ne ko ba annabawa ba ne ba. To ka kai ma sai ka yi tawakkufi ko? Eh, sai ka yi tawakkufi. Amma abin da malaman tarihi suke faɗa ga shi Tubba, suka ce suna ne da ake bawa dukkanin wanda ya mallaki garin Yaman gabaki ɗaya.
Allahu Akbar.
A Yaman akwai dauloli guda uku: Himyar da Saba da Hadramaut. Mun san Saba ita ce wa garin Bilkisu ko? Wanda kuma Allah ya ba mu labarin su, amma ana akwai sura, Suratu Saba, mun yi tarihin su ana. Himyar su ma daula ce mai zaman kanta. Hadramaut daula ce mai zaman kanta. Dukkanin su dauloli da a garin Yaman. To duk wanda ya mallake su gabaki ɗaya, to ana kiransa Tubba, wato babban sarki kenan. Babban sarki ya mallaki manya-manyan daulolin nan guda uku. To shi wannan, domin an ce Tubba, ana faɗa ma'ana ko saboda bi ne, ma'ana wanda za a bi, ko kuma Tubba shi ne kamar yadda duk dai daga magana bi, abin nan da bi ne wanda za a bi, babban sarki kenan. To shi wannan Tubba ɗin nan wanda Allah ya ba da labarinsa a cikin Alƙur'ani, ya ce mutanen Tubba an halakar da su. An ce shi Tubba ɗin nan ana kiransa abin nan Abu Kari, As'ad Abu Kari, sunansa As'adu, shi wannan ɗin nan. Haka ji malaman tarihi, Abu Kari sunansa, babban sarki ne, ya yaƙi garuruwan Larabawa. An ce ya shiga Maka ma, ya shiga Maka, ya shiga Yathrib, Madina kenan, ya shiga Iraki. An ce shine ma ya gina garin Hiyara a cikin ƙasar Iraki. Akwai wani ƙaton birni Hiyara, an ce shi ya gina shi. Ya asasa daularsa shekara 1000 kafin aiko manzon Allah. Shekara 1000 kafin aiko manzon Allah. To shi wannan ana cewa wannan sarki akan maganar da ake cewa shi salihin bawa ne, mutumin kirki ne. Tunda gashi ma ana maganar annabi ne ko ba annabi ba ne ba. Wasu na ganin cewa a yaƙe-yaƙen da yake yi, a yaƙe-yaƙen da yake yi, shine ya gamu da wasu daga cikin Yahudawa. An ce shine ya fahimci addini ya musulunta, a yanda wasu malaman tarihi suke faɗa. Domin an ce ya yi daidai lokacin sa daidai ke zamanin Annabi Shu'aibu alaihi salam. To ya sami irin da'awa ta Annabi Ibrahim alaihi salam. A maganar cewa aga salihin bawa ne.
Ko an ko annabi ne ko aka da wannan Allah ya masa wahayi. Kuma ayoyi suna nuna cewa shi domin da Allah yake ne wa da mutanen Tubba, Allah yana korowa ne ya ce mutanen Tubba, mutanen Nuhu, mutanen Tubba. Shi ta rana shi ke cewa ala tara anna Allah dhamma qaumahu wa lam yadhammihim. Allah ya zargi mutanensa amma shi Allah bai zarge shi ba. Akwai ma hadisi da wani musan ingancin sa wanda Ahmad bin Hanbal ya rawaito, ina cewa la tasubbu tubba'an fa innahu kana qad aslama. Ko ku zargi Tubba domin shi wannan ya musulunta. Kuma kana mu'mina, a wata baya kana mu'mina, ya kasance mu'mini ne. Kuma wancan yana kuma kan addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Ya musulunta ne ko a hannun wasu Yahudawa ko kuma a hannun wasu malamai wanda suke da sani ga addinin Annabi Ibrahim. To amma dai sarki ne dai wanda ya mulki duniya, wanda ya mallaki wannan garuruwa. To shi an ce lokacin da ya sami shiriya, ya nemi mutanensa amma ba shirya ba. Ya kira wasu ba su shirya ba. To shine Allah ta'ala sai ya halakar da su. To shine Allah yake faɗa mana wa qaumu Tubba, da mutanen shi wannan sarki, sarkin Yaman wanda ake kiransa Tubba. Allah ya ce kullun, dukkanin waɗannan da aka ambata, kazzaba rusula, sun ƙaryata manzannin Allah. Kowanne a ciki manzan sai ƙaryata. Amma a ƙa'ida ta shari'a, a ƙa'ida ta addinin Allah, duk wanda ya ƙaryata manzo ɗaya, to ya ƙaryata dukkanin manzannin Allah. Domin da abu ɗaya ce, shi da ana ce kullun, dukkaninsu kazzaba rusula. A cikin suratul Shu'ara ko kazzaba qaumu Nuhin al-mursalin, kazzaba Adun al-mursalin. Mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata manzannin Allah, Adawa sun ƙaryata manzannin Allah. Shine ka'ida. Allah shi kullum kowannensu kazzaba rusula, sun ƙaryata manzannin Allah. Fa haqqa wa'id, Allah ce narkona kuma narkona ya wajaba a kansu. Azaba ta ta tabbata a kansu. A cikin wannan akwai tsoratarwa ga mutanen Makka, akwai kuma hakurtarwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma aka dawo magana wadda aka somo ta, aka somo, shine suna ganin ba zai yiwu a iya tashin alkiyama ba, ba zai yiwu bayi bayan sun mutu a tashe su ba. Sai Allah ya tambaya, ya ce, afa ayina bil khalqil awwal, shin mun gaza ne akan halittar farko da muka yi?
Allahu Akbar.
Tambaya Allah ne. Allah ce, afa ayina, mun gaza ne bil khalqil awwal, a halittar farko da muka yi? Babu mutane muka halicce su, mun gaza ne? Ba mu gaza ba. To ta za a yi ba mu gaza ba, a ce za mu gaza kuma mu dawo da su? Wannan shine babban raddi ga faɗin su zalika raja'un ba'id. Wai wannan dawo da mutane bayan sun mutu abu ne wanda yake mai ni'iya, wato ya nisata, ma'ana ba zai yiwu ba. Shi na ce, afa ayina, tambaya ce da ba za su iya ba da amsar ta ba. Allah ce mun gaza ne, mun gajiya ne a cikin halittar farko da muka yi, har da ake cewa ba za mu iya dawo da halitta ba? Bal, Allah ce ba haka ba ne ba. Hum fi labsin, su suna cikin rikici ne, da tababa da kokonto, suna cikin rikici. Suna cikin rikici ne min khalqin jadid, suna cikin kokonto da tababa da rikici daga min khalqin jadid, daga yin daga sabuwar halitta da muka ce za mu yi, shi da suke da rikici a cikin wannan. Amma wanda ya halittar farko, dan me za a ce ba zai iya kuma ba zai iya dawo da ita ba? سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.